الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina son in yi magana ne yau akan hijabi. Kuma kada mutum ya ji an ce za a yi magana akan hijabi ya ce abin ya shafi mata ne kawai. Lallai ya shafi, yes, ya shafi mata ne, amma kuma ya shafi kuma iyaye maza da mata da ma 'yan uwa ma, wanda dan ya zama cewa ka isan menene yadda hijabin yake, menene matsayin hijabi, sannan kuma wani irin nasiha za ka iya ma ko 'yar uwanka ne, ko ɗanka ne, ko 'yarka ne, ko matanka ne, da sauransu dai haka. Don haka ya shafi kowa da kowa, mutum ya san menene matsayin hijabi, menene ma'anan hijabi, al'ada ne ko kuma a'a, ba umarnin Allah ne. Sannan menene matsayin wannan umarni, wajibi ne ko kuma a'a, kawai ganin dama ne, in ka ga dama ka yi, ko kuma in ka ga dama, ko kuma za ka yi ne yadda ka ga dama, ko kuma a'a, yadda Allah Ta'ala ya ce da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana mana. Don haka yana da kyau mutum ya mai da hankali sosai akan wannan al'amari, don an daɗe ana ta magana a kai, amma za ka ga ko an yi magana, ana ta magana, amma dai kamar magana baya, wato ana mutane na bin son ransu, son rai ne kawai. Kuma sannan mu, musamman mu da muka ce muna son addinin Allah ya tabbata, to dole ya zama cewa a abin da mu muke da iko a kai, mu bi abin da Allah Ta'ala ya ce, mu nuna ma Allah da gaske muke mu ɗinnan muna son ne addinin Allah ya tabbata, ya zama hukuncin Allah ke tafiyar da rayuwarmu, ya zama sunnan manzan Allah sallallahu alaihi shi ke tafiyar da rayuwarmu, ba son ranmu ne muke bi ba. Idan ya zama akan abin da muke da iko a kai muna yi yadda Allah Ta'ala ya ce, to shine Allah zai ji tausayinmu, ya mallaka mana abin da ba mu da iko a kai. Kamar misali, a yanzu ba wani wanda ya sa, ba dokan da aka sa na cewa kada mace ta sa hijabi, kuma ko an sa ba bai hau kanmu ba. Amma ba ma dokan, balantana ka ce wani wata doka ne aka sa wanda zai hana ka sa hijabi. Amma ko da ma an sa, tunda abu ne wanda mutum ne da zai kudurta a zuciyar shi, kamar sallah ne, za ka yi sallah, ko an sa dokan kada ka yi sallah, ai ba sai ka ga daman ka bi. Amma kama akwai dokokin da ba zai yi wa a aiwatar da su ba, dole sai idan akwai tsari na addini, akwai tsarin musulunci, shi yake tafiyar da ƙasa, sannan zai yiwu. Kamar misali a ce ɓarawo ya yi sata, kuma satan ya kai miƙdarin yadda ya kamata a yi mishi hukunci na shari'a. Kaga yanzu kai da kanka kawai ba za ka samu wani ɓarawo ya yi maka sata a cikin gida ko a ina ne ka ce bari ka aiwatar da hukuncin Allah a kan shi ba. Haka ma yanzu da a ce abin da ya shafi wasu hukunce-hukunce wanda yake haka yake a shari'ar Allah, amma a tsarin da ke tafiyar da ƙasan nan, wanda tsarin kafirci ne, tsarin jahiliya, su ba su ma yarda da wannan ba, su ma san da shi ba. Ko ma ka ɗauki kowane irin misali, a'a, sata ne, zalunci ne, zaluntan wani ne, ƙwace kayan wani ne, duk wani abu dai wanda ya shafi rayuwa gaba ɗaya, to su ba su ma san da wannan ba. Tsarin kafirci ke tafiyar da ƙasan, da haka kuma tsarin ba su yarda da tsarin Allah ba. Su bil'asili ma cikin dokansu sun ce duk wani abin da ya saba ma wannan tsarin nasu, to banza ne, wofi. Kuma ko da suka faɗi haka, suna nufin tsarin shari'a ne, tunda wake da wa suka tarar, wane ne a ƙasan nan, wane ne ke da wani tsari wanda ke tafiyar da rayuwa in ba musulmi ba? So abin da nake nufi shine akwai abubuwan da yake ba zai yiwu yanzu, tunda dai tsari ba na addini ba ne. Shi yasa ma ya zama laluran mu na farko shine mu yi gwagwarmaya na wajen ganin cewa addinin Allah ya tabbata. Wannan shine wajibinmu na farko. Dalili dan akwai abubuwa da dama wanda yake hukuncin hukunce-hukuncen Allah wanda ba zai yiwu a aiwatar da shi ba, ko tsarin rayuwa wanda ba zai yiwu a aiwatar da shi ba, dan tsarin da ke tafiyar da ƙasan Abin nan ba na Allah ba ne. Sannan kuma dama a yadda aka Allah ta'ala ya ba da umarni da yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya umurce mu, hukuma ne ke aiwatar da wannan. Tunda kuma hukuma ne, kuma ba hukuma musulma, kaga ba da wannan ya zama ya fita ikonka. Abinda kawai za ka iya yi ba shine ka zauna ka ce ya fita ikonka ka naɗe hannu ba, a'a, ka yi gwagwarmaya ne wani wajen ganin cewa addinin nan ya tabbata, kuma koma me ne zai faru ko me zai same ka, kai ka dai dage ka yi ta gwagwarmaya har Allah ya ɗauki ranka. Kai ka cika naka, sauran abin da sauran kuma na Allah ne, shi ne ya san yadda zai yi. To amma akwai abin da yake yana cikin ikonmu ne, kamar misali yadda na ba da misalin sallah. Ko da an sa dokan cewa kada ka yi sallah, ba wanda ya isa ya zo ya ɗauki jikinka ya hana ka sallah ne. Sai dai in zai zo ya ɗauke ka kai ko ya ɗaɗɗaure ka, shi ita sallah ko an ɗaɗɗaure ka ko ma ka baka da lafiya ba za ka iya motsi ba, hatta da ido za kana iya yin sallah. Da haka ba za a iya hana ka ba, in baka yi ba ka ga daman yi ba ne. To wannan ma haka ma hijabi, ba wani wanda zai iya ce hana ka sa hijabi. Abinda kawai zai iya yi, ko ya sa doka ya ce kada a sa hijabi, sai in ka ga daman bin doka. In baka ga dama ba za ka iya yin abin da Allah ta'ala ya ce, Allah ba shi ya yi maka abin da ya ga dama. Kai dai ka dage akan abin da Allah ta'ala ya ce. To kaga to yanzu abubuwan da yake yana ikon mu mu yi ba su da yawa. Don haka dole sai mun nuna ma Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ba zai canza halin da mutane ke ciki ba sai sun canza abin da ke zukatansu. Da haka dole sai mun nuna ma Allah cewa da gaske muke, mu ɗin nan addinin shi muke nufi, kuma idan addinin shi ya tabbata, wato za mu bi abin da Allah ta'ala ya ce ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a wani waje a cikin Alkur'ani cewa yana ba da ƙasa ne ga waɗanda idan aka ba su za su tsaye da sallah kuma su ba da zakka. To tsaye da sallah da ba da zakka din ibara ne ga gaba ɗayan za su tafiyar da rayuwansu kamar yadda Allah ta'ala ya ce, za su yi hukuncin Allah, za su rayu bisa shari'ar Allah. Shine ibara, ba wai kawai ana nufin sallah ne da zakka ba. An dai faɗi wannan ne, amma ana nufin gaba ɗaya idan aka ba su to hukuncin Allah za a yi. To tunda Allah ta'ala kuma ya ce ba zai canza abin da muke ciki ba sai ya mun canza abin da ke zukatanmu. To Allah ya fi mu sani abin da ke zukatanmu. Ya san mu ɗin nan da gaske muke, addinin shi muke nufi, Allah ne muke nufi, manzon Allah muke nufi, addinin shi ne muke nufi. Allah ta'ala ya san wannan. To balantana abin da aiki ne za ka yi har wasu masu gani, kamar sa hijabi. Zan tunda ni yanzu maganan hijabi nake son yi, so zan takaita kaina akan misalin hijabi ne. Kamar sa hijabi din, tunda kai ne zaka sa, kuma Allah ta'ala ya umurce mu da Musa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya yi bayani wani irin nau'in yadda ya ne za mu sa, kamar yadda Allah ta'ala ya umurce mu da mu yi sallah, mu ba da zakka. To ai manzon Allah sallallahu alaihi shi mana bayanin ya za mu yi mu yi sallah din, raka'a nawa za mu yi, kuma lokuta nawa ne, sannan kuma ya za mu yi shi, wani irin tanaji za mu yi kafin mu je mu yi sallan da sauransu. To don haka tun da haka nan ne shi ma kamar yadda wannan yake, kamar yadda a baya can na faɗa cewa kamar yadda Allah ne ya umarce ya saukar mana da addini, Allah ne ya ce mana musulunci za mu yi. To a lokaci guda ya faɗi yadda za a yi musulunci, a lokaci guda ya ma faɗi yadda idan muka samu kanmu a tsarin da ba na Allah ba, ya ne za mu yi mu dawo da addini. Duk ya gaya mana, kuma dole sai mun bi wannan daki-daki, sannan shine za mu rabota mu ci jarabawan da Allah ta'ala ya kawo mu duniya domin shi. Idan ka ce za ka bi naka yadda ka ga dama, kamar yanzu sallah, yadda Allah ta'ala ya umarce mu da mu yi sallah. Abin da yasa nake ba da misalin sallah, tunda mutane sun ɗauka ma sallah ne kawai da addini. To abin kamar yadda Allah ta'ala ya ce mana mu yi sallah, kana iya yi yadda ka ga dama? Ba zai yiwu ba. Haka ma hijabi, ba za ka iya sa hijabi yadda ka ga dama ba. Dole ka yadda in baka yi sallah yadda Allah ta'ala ya ce ba, to ba za ka karɓi sallah ba, ba shi da amfani. Haka ma in baka sa hijabi yadda Allah ta'ala ya ce ba, kana shirme ne kawai, ba hijabi kake sawa ba. Kuma in ka je wajen Allah zaka gane, dan ko zaka je an ce kana tabarruji, baka sa hijabi. In ka ce ina sawa, sai ce to ai ba haka nace ka sa ba, ba yadda kai ka ga dama zaka sa ba.
Yadda aka ce maka haka za ka sa. To amma yanzu wannan gabatarwa ne na yi. Zan ɗan karanto mana a inda Allah Ta'ala ya umarce mu, wurare kamar biyu a cikin Alkur'ani, inda nan ne Allah Ta'ala ya ba mu umarnin yadda za mu sa hijabi. Kuma zan ba da misalin wani hadisi guda ɗaya kafin ci gaba da bayani na. To, Allah Ta'ala na cewa a cikin Suratul Nur, a aya ta 31, Allah Ta'ala ke cewa: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Wannan aya 31 na cikin Suratul Nur. Allah Ta'ala na cewa ka ce ma, yana umurtan manzon Allah sallallahu alaihi cewa ka ce wa muminai mata kenan, ka ce musu su runtsa ganinsu. Wato kamar yadda aka ce namiji ya runtsa ganin shi, to mace ma an ce ita ma ta runtsa ganinta. Wato abin da ake nufi da runtsa gani shine kada kawai ta yi ta kukkura ma maza ido, tana kukkura ido. Bayan ce ka rufe idonka kada ka yi tafiya, a'a, ka daidai na kura ido, kura ido wanda bai dace ba. To sannan kuma kana kallon abin da bai dace ba. Sannan kuma ko da ma wannan a talabishin ne, don a lokacin ai ba talabishin, to ka gane ko da a talabishin ne ka runtsa idonka, kaka je kana kallon abin da bai dace ba. Don yanzu miyagun abubuwa sosai ana nunawa a su talabishin, su intanet, su wayoyin da muke amfani da sauransu. To da ka gani ka cire idonka, don Allah ya sani, kuma mala'iku suna rubutawa. Ka runtsa ganinka. Kai ma namiji haka nan, ko da yake wannan ba maganar namiji ake faɗi ba. Kada mutum ya ɗauka cewa wai sai in ya haɗu da namiji ne kai tsaye ko kuma mace kai tsaye shine ba za a ko da ma kai kaɗai, Allah na kallon ka, Allah ya san me kake yi. Sannan kuma mala'iku suna rubuta, so za su rubuta abin da kayi, abin da Allah Ta'ala ya hana. To Allah Ta'ala ya ce su runtsa idanunsu mata, sannan kuma waya hafazna furujahunna, kuma su tsare tsirecinsu. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kuma kar su bayyana adansu sai ka kuma manta fa, ba ce kar su bayyana jikinsu ba, a'a, kar su bayyana adonsu. Ado ne aka hana ka bayyana. So wake ma batun jiki? Kaga kenan jikin dama ana tsammani ya kamata ma ka wajibi ne ka rufe, amma in za ka rufe shi, ka rufe shi da ado, to ka samu wani abu kuma ka zo ka rufe wannan adon. Kada su bayyana adonsu sai abin da ya zama dole daga ciki. Kuma an ce malamai sun yi bayani, abin da ya zama dole zobuna ne, zobe da kuma wanda ba yadda aka iya, tunda dai a hannu yake, ba kuma ce dole sai mun rufe hannunmu ba. Zobe shine aka ce shi ba komai wannan in ya fito. To aka ce sannan Allah Ta'ala ya ci gaba da cewa kada su bayyana adansu, shine wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana illa ma zahara minha, sai abin da ya fito daga ciki. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, sannan kuma su amfani da mayafinsu, wato kamar mayafi, kamar kun ga yadda mayafi yake. To dan a lokacin su mata suna sa mayafi ɗaya ne su rufe har zuwa ƙasa, ba abin da za a gani. Dan an ce lokacin da aka saukar da ayan wannan aya din na hijabi, to su mata sai zama suna fita, wato washe gari ma Da aka tashi za a je sallan subahi, kamar yadda ka san tentuna suke tafiya haka suke, tun daga sama suka rufe kansu har ƙasa, ba ka ganin komai sai fuskan mace, sai tafin hannunta. To don haka wato kada kuma in ta sa daga kai kuma ta bar kirjinta a buɗe, ta sa gashi daga kai ana ta rufe amma ya zama ƙirjin a buɗe. Sai sa aka ce ta ja khimar ɗinta, wato mayafinta, wanda mu yanzu muna ce mishi ko mu ce chador ko wani abu, wanda a chador shine wa irin wannan daga sama har zuwa yatsa. To kada kuma ya zama cewa wato an bar shi a buɗe ta yadda adon da ke ciki ana gani, ya zama cewa an rufe. To sannan kuma Allah ta'ala ya ci gaba da cewa kada su yi haka nan, wato yawa wato su rufe, su ɗauki khimar ɗinsu su rufe ko su rufe kirazansu. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kada su bayyana adansu sai ga mazajensu, mazajensu na aure, aw aba'ihinna, ko iyayensu maza, babansu kenan, iyayensu maza, aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma iyayen mazajensu, baban mijinka babanka ne, da haka kana iya, yana iya ganin ka ba hijabi. Aw abna'ihinna, ko ‘ya'yansu maza, ɗa kenan namiji shine abna'ihinna, maza, su za su iya ganin ka ba hijabi, ɗanka ne, don haka zai iya ganin ‘ya'ya maza namijinsu, na mazajensu kenan. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ‘ya'yan mijinsu wanda ba su suka haifa ba, amma mijin wata mata ne ta haifa, amma kuma ɗa ne na mijinsu, shi ma muharraminsu ne, don haka zai iya ganin su ba hijabi. Aw ikhwanihinna, ko ƴan uwansu maza, aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu maza, aw bani akhwatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata, wato maza ne maza, wato yara ne maza amma ƴaƴan ƴan uwansu ne mata, shine bani akhwatihinna. Aw nisa'ihinna, ko mata ƴan uwansu, aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da suka mallaka. To abin da suka mallaka ɗin nan ma su ma mata ne, ba wai namiji idan ka mace ta mallaki namiji shi zai iya ganin ta ba hijabi ba. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal, ko kuma irin maza, maza wanda ba su da wani sha'awa. Akwai mazan da su bisa yadda aka halicce su, su kawai ba su da wani sha'awa, ba su gani wani bambanci tsakanin mace ko namiji, su haka halittarsu yake. Ta shi yasa aka ce wanda ba shi da sha'awa, namijin da ba yana da sha'awa ba, shi dama haka halittan shi yake. Aka ce awul tabi'ina gairi ulil irbati minar rijal aw tiflil lazina lam yazharu ala auratin nisa, ko kuma yara ƙanana maza wanda su ba su san komai game da wai bambancin mace da namiji ko wani sha'awa ko wani abu ba, yara ƙanana maza. Wala yadribna bi arjulihinna li ulama ma yukhfina min zinatihin. Sannan kuma duk da wannan, duk da haka nan, duk da cewa sun sa hijabi kammalalle tun daga sama, tun daga kai har zuwa kafa, ba abin da ake gani sai tafin hannu da fuska, ba abin da ake gani. To duk da haka nan, kada kuma su yi wani alama ko su riƙa buga ƙasansu, don a da mata suna sa munduwa ake ce mishi na ƙafa, suna sa irin gwalagwalai a ƙafa, kuma kamar yadda ake sa warwaro na hannu, to suna sa na ƙafa kuma. To kada kuma su riƙa buga ƙasa, tuna tafiya suna buga ƙafan don a gano cewa gashi da akwai fa munduwa a nan ciki. To haka ma hannu, tunda aka ce kaka buga ƙafa, to shi ma hannun kada ka sa warwaro, sai ka ce ka sa hijabi ka rufe, amma kuma kana motsi da shi don a gano cewa kai ɗin nan fa kana da gwalagwale a cikin hijabinka, a hannunka kana da shi, sai dai ba a gani ba. Shine Allah ta'ala ya ce kada su yi haka nan don su ba da su sanar da cewa ga abin da suke sanye da. Wa tubu ila Allah jami'an, to ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayanku, ayyuhal mu'minun, ku mu'minai, la'allakum tuflihun, ko kuwa rabauta. Kun gani? Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ko kuwa rabauta. Wannan kenan.
Kun ga dai ga wannan umarni nan inda Allah Ta'ala ya ce ga shi manzo Allah ya gaya ma mu'mini ga abin da za su yi, kamar yadda sauran umarni ma haka na Allah Ta'ala ke cewa ku yi kaza, kada ku yi kaza, ku yi kaza, kada ku yi kaza, kuma shine musulunci. Kamar a bayanai na da na riga na yi, na riga na mana bayani cewa musulunci yana nufin sallama wa Allah. Duk abin da Allah ya ce zaka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, baka da zaɓi kawai. Abin da Allah ya ce shi za ka yi, wanda ya ce ka bari za ka bari. To shine jarabawan da aka kawo mu duniya domin shi. Me yasa aka tsine, aka la'anci Iblis, aka tsine mishi kuma aka ce zai dawwama a cikin wuta? Don Allah Ta'ala ya ce ya yi ma Annabi Adam sujada, ya ƙi yin sujada. Alhali ya daɗe yana ibada, amma umarni ɗaya ɗin na ya ce ba zai yi ba. Har ma a wata ruwaya an ce ya ce Allah ya umurce shi ya yi komai shi zai yi, amma banda wannan. Allah Ta'ala ya ce ba ka da zaɓi, abin da na ce ka yi shi za ka yi, ya kuma ƙi. Shi yasa Allah Ta'ala ya la'ance shi, ya zama yanzu zai dawwama ne a wuta, kuma yanzu yana neman kuma waɗanda za su raka shi. Don haka kai ma mutum, idan aka Allah Ta'ala ya ce ka yi, ka ƙi, to ka yi irin na Iblis. Kuma tun da Allah mai adalci ne, ba yadda za ya la'anci Iblis akan ya ce ya yi ya ƙi yi, alhali ya daɗe yana ibada. An ce ya yi ya ƙi, sai kuma kai sai a ce ka yi ka ƙi, sai a ce kai aljanna za ka shiga. Ba ma'ana, kuma ba ma'anan musuluncinka. In ya zama Allah Ta'ala ya ce ka yi abu ka ƙi, to ba ma'ana, ba ka sallama ba kenan. Shine ma'anan musulunci, sallama wa Allah, yin ma Allah surrender. Duk abin da Allah Ta'ala ya ce ka ce na ji na kuma bi, ba da baki ba, da aiki, a ganka kawai kana yi, baka da zaɓi. Sannan kai tunda ya aiko, menene amfani, menene ma'anan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi? To ya kuma aiko da manzon da zai nuna maka ya za ka yi ka bi Allah. Kamar hijabin nan da aka ce mu sa, ba sai mu tambaya to ya aka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce a sa? Ba kuma shikenan sai ka yi yadda ka ga dama, ka je ka samu wasu abubuwa na ado ka sa ka ce ka yi hijabi ba, ko ka samu matsatsun kaya ka ce ka yi hijabi, ko ka samu kaya shara-shara ka sa ka ce ka yi hijabi ba. Kaga ka yi abin da ka ga dama kenan, abin da ya dace da son ranka, ba abin da Allah Ta'ala ya ce ba. To sai kuma banda wannan sura din, to akwai kuma inda Allah Ta'ala ya ambaci wani abu game da wannan, wai faɗi dalilin da yasa aka ce mu sa hijabi a cikin Suratul Ahzab. A ciki Allah Ta'ala ke cewa: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna wala fala yu'zain wa kana Allahu ghafuran rahima. To Allah Ta'ala yake ce ma manzon Allah, ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan manzon, kulli azwajika, ka gaya ma matanka, wa banatika, da matan da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai, wato mata kenan na mumine gaba ɗaya. To ka gaya musu yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kamar yadda na yi bayani a wancan karon cewa shi a lokacin kyalle ɗaya ne wanda ya kama da cador ɗin tun daga sama har zuwa ƙasa. To kada su riƙa bayarin shi a buɗe, shine yudnina alaihinna min jalabibihinna, su rufe, su matso da abin nan hijabin su, su rufe, wato kenan kada a lokacin kyalle ɗaya ne ba ma komai a ciki kenan, daga kyalle ɗayan sai ado. To shi yasa aka ce musu su matso da shi ta yadda zai zama ya rufe ko ina har ƙasa, ba za a ga komai ba. Allah Ta'ala ce su matso da shi su rufe ko ina da ko ina. Kamar yadda na ce lokacin da aka aiko da umarnin hijabi, yadda ka san tenti haka nan mata suka fita suka je sallan subahi, dan sun ɗauki kyalle, wani ma ba shi da abin da zai bargo ta samu mara ado ta ɗaukar tun daga sama har ƙasa ya rufe ko ina, sannan ta tafi sallah. To shine aka ce to kada su riƙa barin shi a buɗe, tun da sun bar shi a buɗe kaga jikinsu da abun wuya da sauran adon da suka yi zai fito. Sai aka ce to sai Allah Ta'ala ya ce to ka gaya musu cewa su matso da, bari dan ce cadar ɗinsu, wato mayafinsu wanda suka rufe jiki da shi daga sama har zuwa ƙasa, su matso da shi ta yadda ba zai riƙa nuna ƙirjinsu da sauran abubuwa ba.
Da sifan jikinsu ba. Zalika adna an yi urafna fala yu'zain. Kun gani, Allah ta'ala ya ce wannan yafi kusa da a san su da darajansu, kuma kada a cutar da su. Wa kana Allahu gafuran rahima, kuma Allah ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan rahama. Wato kun gani ko me aka ce? Adna an yi urafna fala yu'zain. Wannan yafi kusa da a san su da darajansu da matsayinsu, mutane masu mutunci, masu daraja, kuma kada a cutar da su. Wani irin cutarwa? Cutarwa da ido da ma cutarwa da hannu. Wanda yanzu a zamanin na muna iya gani, idan mutum ya yi wasu wurare, kawai wani zai iya kai hannu ma ya taɓe ka, ko kuma ya kalle ka da wulaƙanci. Of course wulaƙanci mana. Don idan da a ce mace ta gane, kun ga wato me yasa kenan aka ce ta rufe? Dan darajanta, tana da daraja. Mace tana da daraja, wato ba ƙaramin daraja Allah ta'ala ya ma mace ba. To amma sai wanda ta riƙe darajanta. Dan idan ka gane irin darajan da Allah ya maka, to ba za ka yadda wani ajnabi wanda ba muharraminka ba, wani wanda ba muharraminka ba. In an ce ajnabi, wanda ba muharraminka, wani kawai namijin da ba ku haɗa komai ba, ko kun haɗa zumunci amma dai ba shi a cikin jimlan wayannan da Allah ta'ala ya ce suna iya ganin ka ba hijabi, ya kalle ka da sha'awa, abun wula wannan ba wulaƙancin da ya kai shi wulaƙanci. Wani namiji ya kalle ka da sha'awa, ya zama kuma kai ne ka ja aka kalle ka da sha'awa ɗin, wato ya meshe ka kaman gara ma fulawa da kai. To inda ka san darajanka ne, ba kai ba ma za ka ji daɗin wani ya ganka da sha'awa ba. Ba za ka yarda wani abu na jikinka mai sha'awa ya fito har wani bican ya kalle ka da wannan sha'awa ɗin ba. Wasu sun ɗauka wani burgewa ne an kalle su da sha'awa. Ai ko wannan wulaƙanci bayan wulaƙanci ne, ba wulaƙancin ma da ya kai shi. Tunda ban san ma yadda zan yi bayani wannan irin wulaƙancin ba, a ce wani ya kalle ka, in dai fa in kai ka gane ma'anan hijabi, kuma ka gane darajan da kai kake da shi, kuma da darajan da Allah ya kare maka, ya ce ka sa hijabi don kaka zama kowa da kowa kawai kalle ka, ya zama cewa wato sai keɓantattu kawai za su iya kallon ka. To ka ga lalle ka in ka gane wannan, zaka san ba ƙaramin wulakanci ba ne wani ajnabi ya kalli abin da bai dace a jikinka ba, kuma ya kalle ka da sha'awa. Abin takaici ne. In ka sani zaka ji abin kamar an soka maka mashi ne a cikin zuciyanka. Amma wasu ba su gane ba, sun ɗauka wai burgewa ne wani namiji ya kalle ka da sha'awa. Don kamar misali zan iya, akwai misalin da na sha bayarwa, nakan ba da wannan misali in ce kamar yanzu ne mutum yana da zinari. Na san yawancin mutane ba su san ma lu'u-lu'u ba, tunda don halin da ake ciki ma kila mutum ba da rayuwar shi bai ma taɓa ganin lu'u-lu'u ba, kuma in ka gani kila sai a talabijin ko a intanet. Amma kai ka san lu'u-lu'u da yana da daraja, ya ma fi gold daraja ko? Kama a ce lu'u-lu'u ne ko kuma gold ne, gold ɗin nan kuma wanda ya fi kowanne kyau, ko ma wani irin gold ne. Don Allah in kana da shi a gidanka, kakan ɗauka ne ka ajiye kawai yadda ake sa agogo, duk wanda ya shigo sai ya kalla? Ko kuma kakan ɗauka ne ka ajiye shi yadda ko da ma fulawa ne za ka yi ado da shi a ɗakinka za ka ajiye, ko kuma wani abun decoration ne za ka ajiye kawai, da mutum ya zo kawai yana kallon shi, duk wanda ya shigo gidan dama zai gani? Ai dan tsananin darajan da kake gani da kai ka san lu'ulu'un ke da shi ko gold ɗin yake da shi, zinari kenan. Ai za ka samu, ba ku gani ana samun gida ne mai kyau, wato gida mai daraja. Za ka ga gidan ma da za a sa gold ɗin shi kanshi yana da daraja. Za a samu gida mai daraja, a ciki ma a sa auduga ko wani abu mai taushi, sannan a sa gold ɗin, sannan a rufe, sannan a samu wani waje mai aminci a cikin gidan a je a tura gold ɗin a ɓoye shi a nan wajen. Ko ba haka na ake yi ba? Don mene da gold ko lu'u-lu'u? Me yasa? Don suna da daraja. To mace ta fi wannan daraja.